Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Barkanmu da sake saduwa daidai wani lokaci da muke kawo muku shirin Mu Tattauna. Shiri ne wanda muke gayyato manyan baƙi daban-daban domin tattauna al'amura da suka shafi rayuwar al'ummar jihar Kano musamman da kuma Najeriya gabaki ɗaya. A yau babban baƙonmu a wannan lokaci, Alhaji Aminu Hassan, sarkin ƙarafan ƙasar Hausa, wato shugaban ƙungiyar masu sana'ar ƙarafa wanda aka sani da suna ƙungiyar 'yan gwangwan ta arewacin Najeriya. A madadin hukumar gidan talabijin da rediyo na Muhasa, na son amfani da wannan dama don jaddada marhabin lale da babban bakonmu Alhaji Aminu Hassan. Barka da isuwa.
Barka da assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, kamar yadda kuka ji bayani a kwanakin nan dai, ita wannan ƙungiya ko kuma sana'arta ta fito fili. Fitowa fili da nake nufi shine al'amura da suka faru da ya shafi wannan ƙungiya a 'yan kwanakin nan. Shine muka dacewar mu gayyato Alhaji Aminu Hassan domin tattauna, mu gani tsokaci akan ita wannan ƙungiya ta 'yan gwangwan ta arewacin Najeriya. Kafin mu shiga shirin gadan-gadan, za mu so Alhaji Aminu Hassan ya mana shimfiɗa a kan menene sana'ar gwangwan. Me ke sana'ar gwangwan misali?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu masu kallo da saurare. Kamar yadda aka faɗa, suna na Comrade Aminu Hassan Soja, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan gwangwan ta ƙasa wacce ake cewa Naswadin, kuma sarkin ƙarafan ƙasar Hausa. Kamar yadda ya tambaya mecece wannan sana'a ta gwangwan ko jari bola, ko wasu su ce mata a bola bola ko kuma a jakuta kamar yadda mutanen yankin gabas suke ce mata. Wato ita dai wannan sana'a, sana'a ce wanda ake sauya a tsofaffin kaya wanda ake mai da shi ya koma sabo. Ko kuma in ce a taƙaice yadda ake mai da juji ko bola ko shara su zama arziki. Abin da aka gama amfani da shi a ɗauko shi a maimaita shi. Wannan ba wani sabon abu ba ne, duk ƙasashen duniya da suka ci gaba.
Kamar recycling.
Ana ce mashi recycling. Ana ƙasashen duniya da suka ci gaba sun daɗe a kan wannan sana'a. Musamman yanzu akwai ƙasashen Turai irin su Singapore da a ƙasashen Asia da Turai, Switzerland, Germany, Japan da wannan kusan har tutiya suke yi ma da cewa suna a achieving ɗin 95-96 total recycling. Wata akwai ƙasar ma Singapore da ta ce ta a kamar take a me nake cewa alwashin cewa ita ta ci ma 100% na recycling, 100 bisa 100.
100 bisa Tana sake dawo da abubuwan da aka amfani
Wato abin da ake cewa circular economy kenan. Duk wani abin da ka yi amfani da shi to ba zai tashi a banza ba, za a kuma maimaita kamarsa. Wannan abin sai ya dawo ya kuma zama sabo.
Kuma mutane su yi amfana.
Wannan abin mutane su kuma amfani da shi, kamar misali ƙarfe, roba, aluminium, a brass, tagulla da duk da roba irin ta fiya wata, leda fiya wata, duk wani abin dai da ka sani na amfani da shi, har tsummo kara irin wannan wanda muke amfani da shi, idan ya mutu bai mutu ba, ya zama za a ɗauke shi a kuma recycling ɗinsa, wato a kuma maimaita shi a mai da shi sabo. Wannan ita ce sana'ar kenan ta jari bola. To mu a nan da yake ba mu muke sarrafawar ba, mu namu shine mu siyo kayayyakin, tsofaffin kayayyakin ta hanyoyi daban-daban. Misali, kamar in na faro daga ƙasa, kamar irin yara da suke tsince-tsince a kan bola, su tsinci ƙarfe, roba, takarda, kwali da aluminium da sauransu nan. Na farko kenan. Sai kuma irin masu yawo suna bi gida-gida suna siya. Sai kuma masu tura kura, su ma suna bi unguwanni-unguwanni suna siya. Sai kuma masu zagayawa garejin mota da inda ake aikace-aikace suke siya. Sai kuma in ka gangaro ka taho.
Sama shine manya kamar irin babban gareji na tireloli haka, sukan tara kayan na wani ya tara tan 20, tan 30 ma, sai kaga ya kira an a garejinsa an zo an sai na miliyan 10, miliyan 20, irin kayan karafansa haka, bulo inji, irin su axle ɗin nan, gearbox da sauransu, da ma tsohuwar motar.
Karan ƙarafa.
To an ka hauro sama kuma sai ma'aikatu na gwamnati, kamar yadda ministry haka sukan yi gwanjo, sukan kira mu mu zo mu siya, ko manya-manyan kamfaninnika wanda za su canza kayansu a kamfani, ko kuma waɗanda suka a kamfanin da ya rufe saboda ba mamaki ya daɗe, injinan su tsofaffi ne, su ma muna siyan irin waɗannan kayayyakin mu sarrafa shi, mu kai shi injin a sake sarrafawa.
Haka.
Idan ka yo sama sai kuma kamar jirgin ruwa haka, irin manya-manyan jiragen ruwa wanda ya tashi daga aiki ba amfani da shi, shi ma muna siyan shi a yi wata 6 ma ana yanka shi, ana jawo shi da kan ruwa, shi ma ya koma ƙarfe.
Na'am.
Sai jirgin sama, irin kamar misali wayanda suka rufe a baya, kamar irin su Kabo da dai su irin Meridian, Nigerian Airways, suna gwamnati sun siyar da su, da dai gwanjo irin wannan, har da gwanjo na ma'aikatan tsaro na motocinsu haka da 'yan sanda da wannan duk yana da faɗi ta inda ake samu a waɗannan kayan.
Abin da yana da faɗi ƙwarai. Na'am.
Wannan ita ce sana'ar jari bola.
Haka.
Eh, ka ji abin da muke da shi. To me ake da waɗannan kayayyakin?
Na'am.
Waɗannan kayayyakin, misali mu ɗauki ƙarfe. Ƙarfe in aka ɗauke shi ana kai shi gidan rodi a saka shi a tukunya a narka shi ya kuma sa fito da sabon rodi, ko ya fito da caka da muke amfani da ita, ko abin da ake rila da shi.
Haka.
In ka tafi ƙasashen da suka ci gaba, kamfaninnikan mota, jirgin ruwa, jirgin sama, shi ma da wannan suke a daɗa maimaitawa, wato dai recycling dai wannan abun a daɗa maimaita shi.
Eh, eh.
In ka zo kuma ka ɗauki kamar aluminium haka, irin tukunyan nan da muke amfani da ita ta wacce muke cewa tasa, shi ma duk da su ake ita ake daɗa maimaita a yi sabuwa, saboda yanzu an daina haƙe-haƙen rami a ce sai an haƙa an samu wannan.
Haka. An samo ma'adanai.
A'a, wannan ɗin dai da muke amfani da shi, shi ake mayar da shi.
Haka.
Sannan ka zo ɓangaren roba, irin su abin fo, bokiti, baho da sauran cokalin roba da irin roba shan ruwa, duk dai shi ɗin ne, saboda virgin material ɗin, wato sabuwar material wacce ake fito da ita daga bishiya ko kuma daga inda matatan man fetur, irin su PP, lodan da su injection, su ne irin PP wanda ake yin irin tabarma, robar batir da sauran irin robobi masu ƙarfi.
Na'am. Eh. Haka.
Sai kuma injection, irin duk abin da ake hurawa kamar galan haka, irin su jarka, gora da sauransu, irin su robar yogurt, shi muke cewa injection.
Na'am.
To akwai lodan wanda ake leda da ita, shi ma duk ya fada cikin wannan.
Haka.
To sababbin ana fito da su ne daga matatan man fetur. Idan aka cire crude oil da wannan, to wannan kumfar shi ake cewa virgin material. To wannan ba a iya siyan shi yanzu.
Na'am.
A waɗannan su ne dai yadda wannan harkar take a taƙaice, saboda na ga ba mu da lokacin da zan tsaya na ta bayani na.
Eh, a taƙaice. Na'am. Lokaci. Eh, da za a yi ta bayani filla-filla ba. Na'am. To idan ka ɗebe ƙananan yara da kai maganarsu wanda suke tsince-tsincen bola haka da sauransu, shin akwai hanya da kuke wannan ƙungiya take bi don yin rajistar 'ya'yanta waɗanda suke so su yi wannan sana'a gadan-gadan, in ka ɗebe waɗannan ƙananan yara misali?
Eh, waɗannan ƙananan yara dole ne su ma mu yi magana a kansu. Su waɗannan ƙananan yara gaskiya ba membobinmu ba ne.
Haka.
Masifa ce ta matsala da tattalin arzikin ƙasa ya sa yara yanzu da kuma almajirai da iyayensu suke kawo su karatu, da kuma iyayen da ba sa iya tarbiyyar 'ya'yansu sun watsar da su a kan titi. Wasu ma irin abinci yana gagara ɗin nan.
Haka.
To yaran nan sai suka ta'allaka da wannan tsince-tsincen da suke yi.
Eh, bola bola ɗin.
Eh, sai suka dawo suke wannan tsince-tsincen, tunda yaro in ya fito zai ɗan tsinci leda fiya wata, ko wani ya samu 500, 1,000, 2,000, sai ya ɗauka ya je ya kai a bashi abinci.
Haka.
Almajirai ma za ga sun daina bara sun koma wannan tsince-tsincen da waɗannan.
Haka.
Za ka ji mutanen gari suna cewa ana ɓata yara. To ni ina ganin yara dai kamar iyaye su suke ɓata 'ya'yansu, tunda su suke watsar da su. Mu a tsarin mu ma ba sa cikin ƙungiya, ba sa cikin wannan sana'a. Mu kanmu muna ƙoƙarin mu hana waɗannan yara. To amma abin da yake faruwa shine mutane sun je sun buɗe sikelai ta ko'ina a lungu da saƙo. Nan wajen za ka shiga ma wayanda baka san ma mutum ya buɗe wannan ba.
Na unguwanni.
To kaga waɗannan yaran shine suke kai masu kaya. Ko da ka yi ƙoƙarin hanawa, to abin ya yi yawa, ya.
Haka.
Yaran ba hannuwa suke ba, saboda wasu sun bubbuɗe sana'an nan ba mu ma san su ba. Na ɗaya kenan. Sannan kuma na faru, na biyu, bara gurbi wani, saboda buɗe-buɗen sikelin nan a cikin lungu, sai ga cikin unguwa an je an buɗe wannan. Saboda haka idan aka je aka ɓantalo a wundan wani, kaga waɗannan tunda ba da rijista ba a kasuwa suke ba, sai a kai masu je su siya. Na ji ko shekaran jiya wata rijiya da na gina a ƙofar masallacin gidana, an je an ɓantala murfin cakar da yake kan wannan. To kaga yanzu still dai suka bantale, za su je su ɓoye shi a cikin kaya, sannan kuma su kunshe, kuma zai su kai wa a irin mutanenmu. To abin da muke ta gudu kenan, irin waɗannan yaran, shi yasa muke yakice su daga cikinmu, wanda muke nema dole sai da goyon bayan al'umma da mutanen gari da kuma gwamnati shine za muke ƙoƙarin mu tsari. Shine muka fito da tsari na registration, wanda sai ka shekara 18 za ka zama memba na wannan ƙungiya. Da farko kenan. Sannan kowanne local government muna da wakilanmu. Na ɗau misalin jihar Kano, 44 local government muna da ciyaman da tsarinmu na EXCO, wanda kowa in dai memban mu ne dai kana da rijista. To in kai ba memban mu ba ne, ka je kai wani abu ko wannan, muka zo dama mu ma za mu yi denying ɗinka, za mu ce to wannan ba a cikin mu yake ba, saboda mu muna da dokoki saboda kare mutuncin sana'ar da kare kuma dukiyar al'umma da ta gwamnati da kuma kare wani abin da kai ya komo. Shi yasa muke da membobi wanda muke masu bita lokaci zuwa lokaci, kuma muke ba su dokokin yadda za su dinga tafiyar da a wannan sana'a.
Na'am. To a kwanan nan zan ce an sami wani al'amarin faruwa na fashe-fashen abubuwa da suka faru a nan cikin birnin Kano. Sakamakon haka ma ya sa a yanzu gwamnatin jihar Kano wato ainihin ta umarce ku da ku dakatar da shigo da irin ƙarafa kowane iri, musamman daga yankin arewa maso gabas da suka hada da watakila jihohin Yobe, Borno, Adamawa da makamantansu. Yaya ƙungiya ta ɗauki take ganin wannan umarni misali?
Alhamdulillahi, wannan umarni na gwamnati ya yi daidai, kuma muna godiya ga mai girma gwamna. A tabbas a ranar 21 ga wata a bypass kamfanin 'yan China, a wani abin fashewa ya fashe a kamfanin 'yan China, wanda har aka samu asarar rayuka da wasu suka jikata, wanda ranar 2 ga wata kuwa 1 ga wata kuma ya kuma fashewa a ƙofar Dawanau. Bincikenmu na farko ya nuna cewa kayan nan daga irin kayan Maiduguri ne da a irin kayan jihar Yobe ne, Maiduguri da Adamawa, wanda aka yi yaƙin Boko Haram. To ire-iren waɗannan abun fashewan na karafuna ne, la'alla yara da suke zuwa tsince-tsince ko kuma wani mai son rai ya tsinto wannan abun ya kunso shi a cikin ƙarfe ya kawo shi, aka tsince shi garin saukewa ko abin ya ji zafi, shine wannan tashin. To bayan gwamnati ta kirawo mu, mun zo mun zauna da ita, suka ce mana to wannan matakai za mu ɗauka. Daga cikin matakin da muka ɗauka, wanda gwamnatin ta bamu umarni already dama mun riga mun ɗauka, cewa mu dakatar da kawo kaya daga wannan wajajen, wato gabas ta tsakiya, gabas ta arewacin Najeriya, gabashin arewacin Najeriya, wato jihohin Borno da Maiduguri, saboda a bari tukunna sai mun yi tsari. Yanzu suna can an dakatar. Mu ma inda za ka gani za ga mu ma Kano mun dakatar, sai mun bi gidan kowa mun caje babu irin waɗannan, muna aiki da jami'an tsaro. Can ma mun ba su wannan damar, mun ce duk wanda ya san yana da wani abu na fashewa ya zare a cikin kayansa ko ya kirawo 'yan sanda a hukumar EOD na anti-bomb, masu duba su zo su duba mar. Kuma ba iya wai sai abin irin sojoji na kiyar da suka jefa a can ba ne yake fashewa, a'a, har da silinda ita ma an ta ji zafi ta gas da gas a ciki, ita ma tana tashi a cikin kayanmu, har su tukunyar firji. Kamfaninnikan da muke kaiwa ma ba sa karɓa. Wato tsautsayi ne ya faru ma har aka zo aka kai ga wannan jallan, har wannan abin ya zo ya faru, har aka yi asarar rayuka. Saboda haka
To gashi dai caman ka kwararo bayani, ina ganin bari mu kashi na biyu ta yadda za ka ƙara a ainihin yin cikakken bayani dangane da wannan matakai da kuka ɗauka na hana shigowa da ƙarafa daga jihohin Yobe, Borno da kuma Adamawa, dangane da fashe-fashen al'amura da aka samu masu kama da bom a nan jihar Kano. A madadin hukumar a gidan talabijin da rediyo na Muhassa nake ƙara jaddada godiya ga shugaba Aminu Hassan Soja, sarkin ƙarafan arewacin ƙasar Hausa ko kuma sarkin ƙarafan ƙasar Hausa, da ya samu lokaci muka tattauna a wannan al'amari. Masu kallon mu na ƙara jaddada godiya ga shugaba da ya samu lokaci. Mun gode ƙwarai da gaske, chairman.
Masha Allah, alhamdulillah.
To masha Allah.